Wata sabuwa, an sake tona asirin 'yan Kannywood, abin da ya kai ga tona asirin wata mata wacce ta zaƙe wajen tsinewa Rahama Sadau akan abin da ta aikata, sai ga shi yau an fasa ƙwai an tona mata asiri da cewa ita 'yar maɗigo ce. Masana'antar Kannywood masana'anta ce da ta saɓawa karantarwar addinin Musulunci, domin addinin Musulunci ya haramta drama, babu wani dalili a cikin Alƙur'ani ko Sunna da zai halatta maka yin wannan aiki. Daga cikinsu akwai babban malamin hadisi a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, a inda ya ba da fatawar cewa yin drama abu ne na haramci, bai halatta ba, cin kuɗin drama ma ba su halatta ba. Sannan ya martani ga wasu baragurban malamai ɓata gari waɗanda suke halattawa 'yan drama yin fina-finai da sunan cewa wai ga mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin balaraban ƙauye ya canja halitta, wai kamar drama ce aka yi tsakanin manzon Allah da ainihin mala'ika Jibrilu. Babu shakka wannan izgili ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mala'ika da Allah ma baki ɗaya. Waɗanda suke wannan maganar ya kamata su gaggauta tuba. A inda a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya yi musu raddi da cewa mala'ika Jibrilu bai yi ƙarya ba, ya canja halitta ne daga halittarsa ta asali zuwa balaraban ƙauye. Gaba ɗaya jirkita ya daga wata halittar ya koma wata, ta yanda a lokacin da ya jirkita ya koma balaraban ƙauyen, balaraban ƙauyen ne a haƙiƙa. Amma kai mutum mai drama baka da damar da zaka iya jirkita ka koma wata halittar. Idan ka fito a matsayin uban wani, baka isa ka jirkita ka koma babansa a haƙiƙa ba. Kin fito a matsayin matar wani, ba zai yiwu ki jirkita ba ki koma matarsa saboda wannan fim. Saɓanin mala'ika da ya juye ya koma balaraban ƙauye. Abin da ke ƙara fito da maganar malam a fili, mun san cewa aljanu suna canja kama, suna iya komawa halittu daban-daban. Babu wanda yake cewa yin hakan da aljanu suke haramci suke aikatawa ko kuma drama suke yi. Sannan idan ka haɗa da abubuwan da suke faruwa a wajen gudanar da fina-finan na rashin kyautatawa, kama daga cakuɗuwar maza da mata, raye-raye da kaɗe-kaɗe da ma wasu abubuwa da suka fi haka muni. Domin idan za su yi shooting ɗin fim, sukan tafi su kwana a cikin lojin ƙwaya ɗaya, har ma sukan kwana maza da mata a cikin ɗaki guda. Ko iya wannan ya isa ya tabbatar ma da cewa wannan abin haramun ne. Tare da wannan kuma, abubuwan da suke faruwa tsakanin 'yan fina-finai a tsakankaninsu na tonon silili, wani ya tona asirin wata da cewa ya yi zina da ita, ko wata ta tona asirin wani ta ce ya yi zina da ita, ko ma a riƙa jin raɗe-raɗi da maganganu marasa daɗi akan cewa wane yana aikata maɗigo, ko ma wane da wance su fito suna zakarta a tsakaninsu sun aikata. Wannan kaɗai ya isa ya nuna ma irin musibu da tashin hankali da suke bibiyar 'yan wasan Hausa sakamakon kaucewa hanyar Allah da suka yi. Allah ya yi gaskiya da ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya bi hanyar da ya saba wa manzon Allah bayan shari'a ta zo masa, ma'ana bayan karantarwa annabi ta zo masa ga abin da Allah da manzansa suke so, amma ya ƙetare ya tafi wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da batun ba ta mu'minai ba. Ubangiji ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar da shi mu bar shi tare da abin da ya jibinta. Ƙarshe kuma Allah ya ce wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi wutar jahannama. Babu shakka irin waɗannan musibu sun fara samun masu gudanar da fina-finai a wannan duniya. Muna roƙon Allah ya shiryar da su, domin 'yan uwanmu ne musulmi, dole mu gaya musu gaskiya. Wannan sana'a da suke bata halatta ba, sana'a ce da ta saɓawa addinin Musulunci, musamman abubuwan da suke gudanarwa wajen gudanar da fina-finan na ayyukan baɗala wanda hankalin Bahaushe ba zai ɗauka ba balle addininsa. Daga cikin irin waɗannan abubuwa ne abin da ya wakana ga Rahama Sadau, wanda ta bayyana tsiraicinta, wanda hakan ya haifar da kace na ce, ya haifar da tsine-tsine da zage-zage ga wannan baiwar Allah. Wasu su yi bisa fushi saboda kishin su ga addinin Allah, wasu kuma suna yi domin wasu manufofinsu nasu na kansu. Malam Datti Assalafi, sananne a shafin sada zumunta na Facebook, ya tona asirin waɗannan mutane, ya yi bayani wanda yake da matuƙar amfani, kuma yana da kyau al'umma su karanta su saurara, sannan 'yan wasan Hausa su ma su ji, domin akwai tunatarwa a ciki. Allah ya sa mu gane.
Malam Datti Datti, wato wanda aka fi sani da Datti Assalafi, ya ce, "Ina bibiyar raddi da 'yan wasan kwaikwayo a masana'antar Kannywood suke yi wa Rahama Sadau bayan abin da ya biyo baya bayan ɓatancin da wani arne ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sanadiyar hoton Rahama Sadau na sana'arta har da masu mata raddi ɗin.
Iskancin Rahama Sadau ne kawai ya fito fili cikin abokan tsiraici da ta fitar. A cikin abokan sana'ar Rahama Sadau da suke mata raddi, akwai masu tsine mata da zaginta da ɗora mata buhun ashar.
Akwai waɗanda suna iskanci da ya ninka na Rahama Sadau muni. Bayan haka a kullum suna lalata yaran mutane. Wasunsu kawalai ne da suke haɗa kyawawan 'yan mata da mazinata ana biyan su kuɗi da wata manufa ta daban, dalili kawai suke nema don su caccake ta.
Sai na fahimci wasunsu daga yadda suke maganar akan Rahama Sadau akwai hassada
Akwai waɗanda ake zargin 'yan luwaɗi ne, akwai waɗanda ake zargin 'yan maɗigo ne, akwai kuma waɗanda kowa ya san cewa riƙaƙƙun karuwai ne da suke hulɗa da manyan mutanen banza a hotel. Ƙazantar da yake faruwa a masana'antar Kannywood ya wuce gaban misali, muna ji muna ganin yadda idan rikici da saɓani ya faru a tsakaninsu suke tona asirin junansu a kan irin lalata da suke yi a tsakaninsu, kamar zina, maɗigo da luwaɗi. Kuma su waye sanadin lalata Rahama Sadau? A ina ne Rahama Sadau ta zama mutuniyar banza mai yaɗa hotunan iskanci in ba a Kannywood ba? Gabannin Rahama Sadau ta afka cikin masana'antar Kannywood, hijabi take sakawa, tana da mutuncinta, amma yau ta kai matsayin fitar da hotuna babu rigar nono, gadon bayanta har zuwa kusan ƙasa tsirara saboda lalacewa. Na taɓa kallon wani shirin fim na Rahama Sadau ita da wani matashin yaro yana tara gashi a kan shi. Na manta sunansa, amma kamar a cikin sunansa akwai Boots. A cikin fim ɗin aka nuno shi da Rahama Sadau kwance a kan gado bayan ta saka masa wasu ƙwayoyin tayar da sha'awa ta jima'i a ruwa. Ya sha ya yi lalata da ita, wato ya ci amanar mai gidansa da ya yi tafiya. Zai yiwu su wanye lafiya ba su zama mazinata a zahiri ba? Don haka Kannywood ita ce silar lalacewar Rahama Sadau. Abin da ake koyarwa a Kannywood ba karantarwar Allah da manzansa ba ne, ba ɗabi'ar Musulunci ba ce, bai dace da al'adar Hausa Fulani ba, Yahudanci ne zalla. Domin ba sa saka hijabi, surar tsiraici yana bayyana a tare da su, tsarin iyali da soyayya da mu'amala a cikin shirin fim irin na Yahudawa suke yi. Suna rawa da waƙa irin na mabiya addinin Hindu. Kannywood ba sa kare martaba da darajar Manzon Allah, sun yi hannun riga da karantarwar Manzon Allah, don haka su daina fakewa da sunan wai suna kare martaban Manzon Allah. Ƙarya suke, tsabagen hassada kawai suke yi wa Rahama Sadau, saboda ta fi su shahara a gurin mutanen banza shaiɗanu da duniyar 'yan iska, shi yasa suke jin haushinta. Babu macen da za ta afka cikin Kannywood tana da kyau, tana da lafiya, ta kai shekarun aure, ta nuna har ta ruɓe, an neme ta da aure, ta ƙi yin aure, sa'annan ta wanye lafiya, babu ita gaskiya. Allah ka shiryar da su, ka kare musulunci daga sharrinsu. Amin ya hayyu ya qayyum. Bayani daga ƙwararren ɗan sanda mai bincike a sashen laifuffuka da harhaɗa bayanan sirri, Datti Datti, wanda aka fi sani da Datti a Salafi a shafin sada zumunta na Facebook. Babu shakka bayanan Malam Datti a Salafi haka suke, duk wanda yake bibiyar social media ya san da wannan. To kamar yadda ya faɗa, ya faɗa a kan gaba, hakan ce ta faru a kan wata mata wacce ta fito tana tsinewa Rahama Sadau. Sai gashi yau wata daga cikinsu, ita ma dai kana jin muryarta ka san dai sai dai fatan Allah ya shirya, tana bayanin abin da ya wakana tsakaninta da ainihin ita wannan mata. Za ku ji sunanta da wace ce ita da kuma me suka aikata a ɓoye, ta fallasa ta, ta tona mata asiri.
Ta kare kanta Anti Rashida da ta fito ta yi magana ta yi bidiyo, da ta fito ta yi magana ta yi bidiyo, shekaranta nawa? Ba ta taɓa auren sunna ba. Irin wannan abin idan ya faru da ɗan uwanka musulmi sai kai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ba kai Allah ya jarabce shi da wannan abun ba. Ita Hausa Shehu dan ubanta ana ɗaura mata aure ko tarewa bata ci gaba da koma gidan ubanta. Ita ma wannan ai jarabawa ne, ai abin ta natsu ta duba ne, ta dinga ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba an fito ana ta tsine mata Rahama ita ta zage annabi. Rahama Sadau ba ita ta zage annabi ba, ta yi abinta dai ta taka sahun barawo. Kowa yana da kashinsa a gindinsa, kowa yana da nashi kashin a gindinsa. Fi sabilillahi, kai da kake maɗugo ake neman ka ta baya, ko kake hau jirgi ka tafi Saudiya kai iskanci, irin wannan abu ya faru da Rahama Sadau, ba za ka iya kai addu'a ba, sai ka fita kana tsine-tsine, kana ci mata mutunci, kana nuna kamar bata Karɓan addinin Musulunci ba, wannan jahilci ne. Duk ɗan bura uban da ya fasa zagi Rahama Sadau ya ci kan babban bura uban shi. Duk shege da ba fito fili ta ƙara ta da husuma nan ba, Allah ya tsine mata albarka. Uban da ya fasa fito ya ci kan babban bura uban shi. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Mu mun yi mu'amala da yan fim, muna cikin su kuma mun san kowa. Don kutumar uban mutum shi yana labce a gidansu, ko auren sunna bai taɓa ba. Don gutsun uwarsa Rahama Sadau ta yi abinta, ta taka samun ɓarawo, kaddara ta ya faɗi ta, sai a zo ana zagi ta ko ana tsine mata albarka. Wato ita Hafsa yau in addini ya rutsa ta ba za ta taɓa shigowa industry ba, don kutumar uban wa uban babanta, ta ci kutumar ubanta. Ban goyi bayan kowa ba akan kisa, kuma magana da Mansura ta yi, ai ba ita ta fara zagin ba, magana ta yi kuma daidai na da abin da ta faɗi. Kowa yana da kashinsa a gindinsa, kowa masu aikata zunubi ne, dan wuta dan wuta ne, dan aljanna dan aljanna ne. Na menene za a addabi mutane kan kes ɗaya kan kes za ta ihu ana ma mutanen rashin mutunci, ana zage-zage? Ita su sau don kutuma buran ubanta ta san da irin wannan iskancin da take tana maɗugo, za ta zo ta wa wani wa'azi har da kukanta na banza da na wofi. Duk masoyin Annabi ba zai taɓa maɗugo ba wallahi. Masoyin Annabi mai san Annabi wallahi ba zai taɓa yin maɗugo ba.